Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuma a baki. Gumi ne na ji yana keto min ko ta ina. Sai da na yarfe sannan na ce mai, amma ta yaya kuna zama haka har ka kaiwar haka da ita ba tare da ka mata illa ba? Murmushi yayi. A da ba ta min kowane hali wallahi, sai da ta shiga wata makarantar matan aure, to fa daga nan ta haɗu da ƙawaye na group suka so ma ɗora ta a hanya. Abin da zai baki mamaki, yawancinsu matan manyan masu kuɗi ne. Wannan dalilin yasa suke gasa a junansu. Har hakan ta kawo tana min ƙorafin ita kaza da kaza ya mata kaɗan da sauransu. A taƙaice dai yanzu komi ne mata bata gani saboda hangen na nesa da ita. Iya haƙuri ina haƙuri da ita, ba zan iya sakinta ba saboda darajar haihuwa, amma aure zan yi domin na samu natsuwa. Kullum cikin tsarfar anko waya kaza da kaza ta fito na sai mata take yi. A jiya zuciya na kai mai ƙarfi kafin na ji ya ci gaba. Da ƙarshe ma in na kawo mata kayan abinci sai ta ƙi yin girkin, wai ita ba za ta ci kalar abinci kaza ba sai kaza sai kaza. Ke da na ga abin zai daman kawai sai na kulle store ɗina. Na soma dire mata ‘yar awo, in ta ga dama ta yi, in bata ga dama ba ta bar shi, ai cikin ta ne. Ni kam ina zuwa da take away ɗina daga waje na ci na ƙoshi, saboda ita na ga nasiha da ba da baki baya mata, sai an haɗa ta da masifa. Wani tsoron Allah ne ya kama ni. Dama haka mazan suke? A haka nake fatan ne wani auren? Dama haka ya Umar ya haƙuri da ni? Tabbas ba namijin da zai ɗauki abin da ne wa ya Umar ko da ko waye. Duk da zugar da Sakina ke min, amma ni ma na san kaina ban kyauta wa ya Umar ba. Ashe haka ya ta haƙuri da ni har haihuwa biyu? Da auren Sakina da jarabawar da na shiga bayan rabuwata da Umar, wallahi kaf ishara ce gare ni. Haka zalika darasi Allah ya nuna mani. Baby, ba kya ji na? Na ji muryarsa a kunne na. Firgigit na jiyo na sauke ajiyar zuciya sannan na ce mai, amma ni kam inda za ka ɗauki shawarata, auren da za ka daɗa wallahi ba zai kawo maka gyara ba, face illa da haɗari, saboda daga lokacin da ka fara ƙoƙarin ƙara aure, to wallahi ƙawayen matarka za su soma zuga ta akan tafi malamai, daga nan sai ka ga wata ɓarnar ta afku. Amma addu'a da nasiha su ne za su kawo muku gyara a tsakaninku. Haka nan abincin da kake ci kai ɗaya a ɗaki ka hana su wani, wallahi rashin adalci. Dannowar hancin wata shegiyar mota layinmu ne ya hana ni ƙarasa maganar tawa. Dakatawa motar ta a daidai saitinmu, domin tayar motar ma ta kusan taka min ƙafafuna. Da sauri na janye ƙafafun nawa na ɗage su ne saman dakalin da su. Ina mai kallon baƙar motar da ta ji uban baƙaƙen gilas waɗanda ba a ganin na cikinta. Tsabar yadda motar ke sheƙi yasa ina kallon hoton fuskata a jikinta. Ta jima a tsaye ba tare da na cikinta ya fito ba. Haka nan ba a kashe ta ba. Gaba ɗayan mu ni da Alhaji da dakatawa muka yi tare da zubawa motar idanu muna kallon wanda zai fito daga cikinta. Musamman ni da nake jin ba daban Alhaji ba, da wallahi sai na je na buga mai gilas ɗin ko da ɗan gidan uban waye, domin rainin hankalin ya kai ya komo ai. Kamar daga sama na ji an buɗe murfin motar da ƙarfi. Gabana ne ya wata irin faɗuwa wanda ya sa jinin da ke zuwar min na al'ada ya kuma zubo min a guje kamar an koro shi. Sanye yake cikin wata ɗanyar gezna kalar sky blue. An yi masa ɗinkin half jumper. Babu hula a saman kansa sai uban baƙin gilas ɗin da ya kifta a kansa a saman fuskarsa. Baƙin takalmi sau ciki ya saka ƙafafunsa a ciki. Ganin yana tunkaro inda muke ne yasa na sha jinin jikina. Babu abin da ilahirin jikina ke face mazari yana kaɗawa da ƙarfi da ƙarfi. Tsananin dokawar da ƙirjina ke yi ne ya tsorata ni, domin da ƙarfi yake dokawa tarkar zai faɗo ƙasa. Cikin natsuwa na ji sallamarsa a cikin kunnuwana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, cewar Alhaji Sa'id. Ranka ya daɗe, baka san da matar aure kake zaune ba, in ita ba ta da hankalin gaya maka tana da aure, ni gashi na gaya maka. Da sauri na ɗaga idanuna na dube shi, ya wani tsaya a gabanmu, ya harɗe hannun shi a saman ƙirjin shi. Ko kaɗan ban sani ba, kuma bayan haka ni ai ɗan gida. Bai bar shi ya ƙarasa faɗar maganar ba, ya tari numfashinsa. Stop, malam, kai wani irin mutum ne, ba daban ka ci darajar furfura ba, da babu abin da zai hana na gaya maka magana marar daɗi. Za ka wani kawo baki falgoro kana wani cewa kai na gida ne. Ƙarewa kai ne raɓa, ƙarewar gida, ke kuma dallata shi, ki ba wa mutane waje. Uban me wannan tsohon zai zuba maki in ba majina ba? Ya faɗa a tsawace. Wallahi ni ƙarya yake, ba wani auren da ke kaina kuma. Ya saka haɓar hannun shi ya buge min bakina tare da jana ya wurga cikin motar shi. Wani irin razanannen kallo yake aika min kafin ya saka wa motar ki ya ja muka bar wajen baki ɗaya. Kifa kaina ne a tsakankanin cinyoyina ina rufe kukan takaicin abin da ya mani. Tafiya muka mai ɗan banzan nisa kafin na ji yayi fakin. A lokacin na ɗago kaina na ga ashe wajen wani shaƙatawa ya shigo da mu, wanda ban san sunan wajen ba, sai dai yadda na ga jama'a ɗaiɗaiku suna shawagi a bakin wata bishiya ya gyara fakin ɗinsa sosai. A maimakon na ji maganarsa sai dai na ji tattausan hannunsa a saman haɓata ya ɗago fuskata.
Fuskarsa jajir da alamun zafin rai na ji muryarsa. Aisha, me yake cewa a waya? Zuwa ne mu fiƙe raini ni da ke, sai kuma na ga wancan tsohon. Ke yanzu in banda abin kunya, ki rabu da yaro sabon jini, ki koma tsoho mai baki falgoro. Idan ramawa zaki, ai sai ki auro ƙaninki kamar yadda na auri ɗan ya jagab. Amma dai an ci baya wato. Shi yasa ma na ga kin ci wannan farin hijabin kamar fatalwa. Ke me yasa ma har yau yadda na san ki haka kike ne? Tsananin takaicin maganar tasa ne yasa na doke hannunsa. Ina yunƙurin fita daga motar. Ya saka hannu ya dannan cinyata ya kankame alamun ba zai bar ni na wani yunƙuri ba. Ɗago fuskata ne na zuba mai idanu. Ya Umar, me na tare maka? Ka tuna komi bawa zai yi, ya tuna akwai mutuwa, akwai hisabi. Ni dai na san baka da matsala da ni a yanzu tunda bana auren ka. Na faɗa ina mai fashe mai da kuka. Ka bari na ji abin da nake ji a rayuwata. Ka bari na je ne rayuwata ni ma kamar kowace mace. Ba tsoho ba, ko sa'an kakana zan aura. Ina tunanin a yanzu baka da matsala da hakan, ko kana da ita? Na faɗa ina zaro mai idanuna waje. Rantsa idanun shi tare da zare gilas ɗin idanun shi. Gaba ɗaya idanun shi ya haɗe da wani irin ja kamar gaushi, wanda ya bani damar sunkuyar da kaina ƙasa domin ba zan iya jurewa kallon shi ba. Ba ni da izini Aisha. Ba ni da izini Aisha, amma a yadda kike ya kamata ki koma ɗakin ki, ki yi gadin 'ya'yanki. Share hawaye na ne sannan na ce mashi, tun suna yara kake renon su, wani abin bai ci su ba sai yanzu. Ni ma aure zan yi, ba zan je gidan wani da agololi ba. Haka zalika zan koma makaranta ne ilimi na zama mace kamar kowa. Dariya ke ce da ita wadda nake ganin kamar da biyu a cikinta. Aisha, baki dace da duk abin da kika lissafo ba. Haka nan bakinki kaɗai ne yake furta hakan, amma zuciyarki ta ƙaryata hakan. Kallonsa ne ina hango tsantsar rikici a cikin idanunsa. Ni dai na gaya maka, ko ma dai me kai ka sani, ka ji da shi, kuma ni dai bana son ka kuma ba zan koma gidanka ba, ko mazan duniya sun ƙare. Shafo tulun sumar da ke kansa tare da daɗa kallon gefensa kaɗan. Ko da ne miki haka? Ya faɗa yana mai rungumo ni ya haɗe ni da ƙirjin shi. Ƙoƙarin ture shi nake amma hakan ya faskara. Sai ma kuma manne min da yake yi da ƙirjin shi. Kamo cikin kunne na yi da mugunta yana cewa, Aisha, Aisha tawa, duk duniya babu mai iya zama da ke wallahi sai ni ɗin. Haka zalika ke ma ba za ki iya rayuwa da kowa ba sai ni. Ni ne na fara buɗe miki ido a kaf mazan duniya, ba ki da first love kamar ni. Ba zan ce ina son ki ba a yanzu, amma ina son ki koma ɗakin ki ko dan ki yi gadin 'ya'yanki. Ya faɗa domin son ya kular da ita. Ture shi ne ina kuka, gashi bai bani damar magana ba. Sai ma ya mutsa min jikina da na ji yana yi da hannun shi. Ɗago kaina ya tare da tsaron idanu, yana kallon yadda fuskata ta jiƙe da ruwan hawaye. Tsintar bakinsa ne akan fuskata yana mai fito da harshe, yana lashe hawayen nawa da shi. Sai da ya lashe tas sannan ya fito da harshen nasa sosai. Ya haɗe da bakina yana kissing lips ɗina kamar babu gobe. Wata azizar zuciya na sauke jin haɗaɗɗen tattausan bakinsa a cikin nawa. Yana sumbata yana zuba miyau cikin bakinsa cikin nawa. Gaba ɗaya mun shagala da hakan, musamman shi da na ji ya min riƙon tsauri. Da ƙarfi na fuske fuskata na ture waje ɗaya ina kuka. Ina neman yafiyar Ubangiji na. Shi ko jikinsa a matuƙar mace, na ga ya mayar da kansa back seat na kujerar yana mai faman huro iskar bakin shi kamar mai cin yaji. Mun kai kusan mintuna 5 a haka sannan ya ja motar muka bar wajen. A ƙofar gidanmu ya fakin tare da buɗe ƙofar motar ba tare da ya magana ba, sai ma rintse idanunsa da kamar mai jin kunyata. Ina ficewa muka kicibis da baba da baffa za su fito daga gida. Cak baba ya tsaya yana nazari na. Kamar daga ina kike? Tun kafin ma ne magana, ya yi saurin buɗe ƙofar side nasa ya fito da sauri. Na ji baba yana cewa, a'a, au da Umari kuke kenan? Da gudu na cikin gida ba tare da na tunanin komai ba. Na yi ɗakin mu na bar su a wajen. Haka na wanzu ina faman tunani abu guda har dare ban fito ba. Sai da anti ta gaji sannan ta leƙo, a nan na ji tana ta min tsiya. Wai dama na san Umar zai zo, na cewa Alhaji ya zo. Dama ai ta san munafurci ne, shi yasa jiya na yi ta kuka, ashe da biyu nake yi. Ban ce mata komai ba na koma ɗakin mu wajen ƙarfe 10 dare. Anisa ta zo take ce min baba na kira na. Ban ce mata komai ba, na koma ɗakin mu wajen ƙarfe 10 dare. Anisa ta zo take ce min baba na kira na. Hijabi na saka, jikina yana rawa, na nufi ɗakin nasa. Zama na ina mai kallon baba kafin na mayar da kaina ƙasa. Mai ranar ita yau Lahadi. Ranar ita yau Lahadi. Za ki koma gidan tsohon mijinki. Mun gama magana, gobe za a ɗaura aure. Idan ya kammala aikin da ya kawo sa, nan za ku wuce tare. Ba na son doguwar magana, ki je ki riƙe 'ya'yanki. Saboda na ga alamun ke ma kin fi son haka. Saboda da kika share Alhaji ɗazu kika tafi wajen uban 'ya'yanki. To alhamdulillah, maganar makaranta babu, bare maganar wani auren, domin haka ki koma ɗakin ki yafi miki alheri. Kuka ne ya kubce min da sauri na ɗakin mu ina mai cewa Burinka ya cika Umar, na san kashe ni za ku yi kai da Sakina. Dama na san plan ɗinka ka haɗa a ɗazun, ya sa ka ɗauken a motarka. Na faɗa ina mai fashewa da kuka. Cikin natsuwa ya ƙarasa gaban su Baba a dake kamar wani soja. Yana kuma ƙunshe dariyarta a ransa na yadda ya ga ta saka gudu kamar wadda ta fito daga gudun hijira. Baba, barka da yammaci. Cikin sakin fuska Baba ya dubi Umar ya ce masa, barkanka dai Umar, da fatan kana lafiya, yaya iyalin naka? Murmushi ya sauke yana mai saka murmushi. Hannun shi ya shafo sumar da ke saman kansa. Lafiya lau, ni ma na zo wani ɗan aiki ne kanan, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillahi Umari, ashe kai da Humaira ne, shi yasa na ga ta gida a guje ja'irar yarinya. Cewar Baffa ƙanan Baba yana dariya. Cikin tausassan kalamai ya ce wa Baba damar magana ce da shi, in babu damuwa zai dawo nan da magariba. A Umari, haba sai ka ce baƙo, mu je shagon zaure mana mu yi maganar tunda na ga da sauran lokaci kafin a yi magariba. Bai musanta wa Baba ba, haka suka rankaya suka yi cikin gidan a shagon Baba. Ya gyara mai wajen zama kana ya zauna. Cikin natsuwa ya kalli Baffa domin ba zai iya duban Baba da maganar ba saboda kunya wadda tunda ya sake ta bai taɓa waiwayar ta ba da sunan biku ba sai yanzu. Baffa, dama mun gama magana da Aisha akan cewar ita ta fi son ta koma saboda ‘ya'yanta. Shine na zo na baku haƙuri, Baba a taimaka Aisha ta koma wajen yaranta. Tsit shagon yayi kafin Baffa ya ce mai, to alhamdulillahi Umar, dama mu a kullum gyara muke so ba ɓarna ba. Saboda haka tunda har ita Humairan da kanta ta ce ta ji ta gani za ta koma, ai babu wani abu, sai mu je mu yi ku fatan alheri, Allah ya saɓa hali. Da amin Baba ya amsa, a nan suka gama maganar da za su yi kuma a take a nan Baffa ya amshi wakilcin Humaira a karo na biyu, shi kuma Baba ya amshi na Umar. Sadaki ya bayar, bayan haka suka bar maganar akan gobe za a ɗaura aure. To bayan kammala wannan gidan Imran ya wuce ya samu ƙanwarsa Maryam ɗauke da tsohon ciki, ko ruwa ma bai tsaya ya sha a gidan ba. Ya yi gidan Inna saboda Imran ɗin baya nan, yana wajen aikinsa, wanda bayan kammala karatun shi shi ma ya samu aikin banki a nan wani sabon banki, shi yasa haɗuwar tasu take wuya saboda yanayin aikin kowa, sai dai duk wata tattaunawa suna yin ta a waya. Inna tana tsakar gida tana faman gyara zogalen da za ta yi mai miya. Sallama ya shigo tare da neman guri ya zauna a gefen ta yana gaisar ta. Kada ran kada Hamta amsa mai domin ya ba ta haushi jiya akan abin da ya ma Humaira a waya. Bayan wajen yayi shiru kamar babu kowa, Inna ce ta dube shi. Umar, umarni nake baka akan ka je ka dawo da uwar yaranka. Wallahi a wannan karan ba zan ɗaga maka ƙafa ba. Na gama magana ta. Ta faɗa ranta a ɓace. Inna, yanzu ma daga gidansu nake kuma insha Allahu gobe za ta zama matata a karo na biyu. Juyowa ta ta dube shi, kai dan Allah Umari da gaske kake? Cikin tsantsar mamakin soyayyar da Inna ke wa auren shi da Humaira, ya dube ta yau ta soma kiran sunan shi domin ba ta faɗa mashi saboda kara irin ta ɗan fari. Inna da gaske mana nake yi, ke dai ki mana fatan alkhairi. Wallahi Inna tunda na saki yarinyar nan kawai rayuwa nake yi, amma komai baya min daɗi. Ya faɗa cikin damuwa. Yo dama, kai wa ya gaya maka ana saɓa wa Allah a zauna ƙalau? Ai saki baya daga cikin abin da Allah yake so, musamman idan an yi shi cikin ganganci da kuma sauri. Shin wai ma me yasa ne tun lokacin baka yi tunanin mayar ta ba? Ransa ya ɗan ɓace, idanunsa jajir ya dubi Inna. Wallahi Inna, lokacin na kasa kontrolin na kaina ne saboda abin da ya faru. Tas ya kwashe duk abin da ya gani a lokacin da abin da Humaira ke mai a da ya sanar da ita. Inna na rufe ki ne saboda kada ki ga baƙinta har wata rana na zo na ce zan mayar ta ki ƙi yarda. Sannan kuma ni ma daga baya na yi nadamar sauran sakin da na yi mata domin a nan shine kaɗai laifina tare kuma da rashin bincike. Inna sai jiya da ta ganni a datti wanda ban ga ƴa macen da za ta ganka a haka ta kula ka ba in ba mai tsananin son ka ba Inna. In kin ga yadda Aisha ta yi ta kuka a kaina abin zai baki mamaki. Ya dakata yana lumshe idanunsa. Inna kuma cewa ta Allah sarki yaro, ashe har yau kana nan da wannan zurfin cikin naka. Shin me yasa baka yi ƙoƙarin sanar da ni komai ba a lokacin? Ai da tuni maganar ɗanka na wajen huɗu ake yi da Humaira, domin ba zan taɓa zuba ido auren ku ya salwanta ba. Da tabbas zan iya ƙarfina domin ganin na tare wannan ɓarnar. Da sauri ya tari numfashinta. Inna ba za ki iya ba, domin babu wani mahalukin da ya isa ya tare wa wani bawa ƙaddarar da Allah ya ƙaddara za ta same shi. Sabida haka, ƙaddarar aurena da Humaira tun fil azal samammiya ce. Da haka Inna babu wanda ya isa ya gyara abin da Allah ya raba. Gashi nan sai yanzu da lokacin daidaiton ya yi, Allah ya ƙulla komai cikin natsuwa. Mai da ajiyar zuciya Inna ta yi. To haka ne yaro, Allah na tuba da wancan kalaman nawa na ɗazu. To amma me yasa kai lokacin da ka ganta da wannan baka yi nazarin wani abu ba?
Kawai ka sake ta, sannan ma me yasa baka tambaye ta akan me ya kawo sa ba? Dan kawai kafin ta aure ka suna soyayya, sai ya zama cewar da auren nata ma za su yi kenan? Kai ganganci yaro, domin zartar da hukunci babu bincike ba ƙaramar illa ba ne a rayuwa. Haka ne yana kawo nadama mai yawa. Wallahi inna, sam kaina ma bai kawo hakan ba, sai bayan da na rabu da ita sannan na ga rashin adalci na yin biris da bincike akan abin da ya kawo afkuwar hakan. Amma yanzu alhamdulillahi tunda za ta koma ɗakinta. A rage ta dube shi tana murmushi. Amma ko da ta dawo ɗin, yana da kyau ka bincike akan abin da ya haifar da waccan matsalar, domin muddin baka yi bincike ba, ina mai tabbatar maka da cewa wallahi sai ta ga ta fi ta baya illa ma. Gabansa ne ya faɗi, baki sake kuma yana kallon mahaifiyar tashi. Ƙarar wayarsa ce ta dawo da shi a tunanin da ya afka. Bayan ya ɗaga bayani ogansa ke mai akan an fa gano ɗayan mutumin nan na Naija wanda suke haɗaka da Habu ɗan ƙwai wajen garkuwa da mutanen. Yanzu yana son ya kuma tura mai da bayanai ci gaban da aka samu a nan ɗin. A gurguje yawa Inna sallama ya fita daga gidan ya kama hanyar hotel. A daren ranar ya kammala tura bayanansa, sannan ya afka tunanin mafita akan umarnin da Inna ta bashi, wanda zuwa washe gari ya gama yanke shawarar zai bi komai a sannu har Allah ya bashi sa'a. Gefe ɗaya kuma ga tarin damuwar kewar yaran shi, wanda kullum ya kira Sakina a waya sai da ce mai bata kusa, wanda hakan ya kuma hasko mai akwai abin da yaran ke fuskanta game da zaman gidan nasu tare da ita. Monday morning. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Hibba nake muku fatan alkhairi.